To kaji, shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya da ya Bello Kacalla Turji. An fitar da sanarwa a dangane da 'yan matan da aka kama a cikin jihar Katsina da cewar ana zargin sa tare da sa hannu a dangane da al'amarin da ya shafi kamun nasu da aka yi. Domin kuwa wannan ba shine karo na fari ba da 'yan ta'adda suka taɓa zuwa makaranta suka kwashe ɗaliban da suke karatu a cikin makarantar a matsayin garkuwa da su. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum da jin irin 'yan matan da aka kama tare da jin irin yanayin yadda aka bi aka kama 'yan matan da basu ji ba basu gani ba, waɗanda suke ɗalibai ne masu neman karatu, ku fara biyo mu da subscribers tare da danna mana ƙararrawar sanarwa. Ko shakka babu wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika dai an zargi ɗan bindiga da hannu dumu-dumu, wato dai Bello Kacalla Turji, a dangane da al'amarin da ya shafi ɗauki wannan baiwar Allah da aka kuma ce waɗannan bayan Allah da aka yi, waɗanda aka neme su ƙas da bus aka rasa, kuma su dukan su ɗalibai ne waɗanda suke neman karatu a cikin jihar ta Katsina, yankin Jibiya. Lalle babu shakka yankin Dutsen Ma. Lalle babu shakka waɗannan 'yan ta'adda da suka je suka kwashi waɗannan yaran, mun samu wani babban tabbaci daga a bakin jami'an da suke kula da yankin wajajen, inda suka tabbatar da cewa hakika al'amarin ta'addanci ba wai ƙarya ba ne, ana yin sa musamman a wannan yanki. To amma babban abin da zai baka mamaki shine su ma fa a saye suke da ido a dangane da 'yan ta'addan da suka shafi waɗannan yankuna, tare da ƙoƙarin ganin cewa sun kawo ƙarshen su. Ya sa har suka saka masu kawo musu a wani babban bayani a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addanci. Daga an aikata ta'addanci akan iya kawo musu bayani akan 'yan ta'addan da suke a wannan ɓangare, tare da ganin cewa kuma yau 'yan ta'adda za su zo za su yi operation, sannan kuma sai su tsayin daka wajen ganin cewa sun kare lafiya da kuma haƙƙin al'ummar da suke wannan yankuna. Wanda su dai jami'an tsaron sun bayyana ta yadda al'amarin ya riga ya masu cin a ya riga ya masu a taurin danko, wanda suka tabbatar da cewa a da dai sun tabbatar da cewa an ba su rahoto akan cewa 'yan ta'adda za su shigo wannan yanki na makaranta, wato dai wannan yanki na Dutsen Ma, wanda sai aka ba su tabbaci, sai suka yi taka tsantsan ƙwarai da gaske, kuma suka bi su, suka kuma bi sawunsu, wanda waɗansu ma ba takalma suka bi sawun waɗannan 'yan ta'adda, wanda har suka yi nasarar kama waɗansu daga ciki. Wanda a cikin waɗanda suka kama akwai waɗanda ma suke gabaki ɗayansu 'yan ta'adda ne, amma kuma ba su fi sati ɗaya da ɗauka ba. Wanda kuma a cikin waɗanda suka kama, bugu da ƙari, sun tabbatar da cewa fa lalle babu shakka waɗanda suke neman tarwatsa ƙasar Najeriya ne baki ɗaya, ba wai ma iya mutanen da suke ɗauka suna ba da kuɗin fansa ba ne. Wanda kuma a irin mutanen da suka kama ma sun same su da waɗansu mutanen da suka yi garkuwa da su, wanda a yanzu haka suke ƙarawa al'ummar ƙasa Najeriya ƙwarin gwiwar cewa a yanzu haka su kwantar da hankalinsu, sannan su kasance cikin farin ciki da natsuwa. Amma lalle waɗannan ɗalibai da aka kama dole ne sai an dawo da su, ma'ana dai sai sun ƙwato su ta ƙarfin cin tuwo. In dai har ba su ƙwato su a hannun 'yan ta'addar ba, to a daina kiran su da jaruman jami'ai a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda wannan shine alwashin da su kansu jami'an sojojin ƙasa Najeriya suka ɗauka bayan da aka kama waɗannan a bayan Allah waɗanda suke 'yan mata ne waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda a yanzu haka suke kan ƙoƙarin ganin cewa an dawo da waɗannan mata, wanda sun ce ko da ba a dawo da su ba, su menene amfaninsu? Sun ce dole ne za su gwada ƙarfinsu wajen ganin cewa sun ƙwato su kuma sun kawo wa iyayensu. Sai dai daga bakin wani babban malami da yake koyarwa a cikin makarantar, mun sami wani babban rahoto daga bakinsa yayin da ya tabbatar mana da yadda aka yi kwamashesheniyar, wanda ya tabbatarwa da duniya cewa su nan 'yan mata ba wai an ɗauke su bane a makarantar da ake tsammanin cewa a can ne aka suke karatu aka je aka ɗauke su. Ya tabbatarwa da duniya cewa su waɗannan mata an ɗauke su ne a wajen makaranta, domin kuwa ya tabbatar da cewa babu wani ɗan ta'adda da zai iya shigowa wannan makaranta ya zo ya aiwatar da kwashe 'yan mata sannan kuma ya iya fita daga farfajiyar wannan makaranta, domin ya ce babbar haraba gare ta, sannan kuma ya ce ƙofar ta guda ɗaya ce ta shigowa, a zagaye take da makaranta kamar a bisa al'adar kowace makarantar boarding school. Lalle babu shakka abin da ya bayyana kenan, wanda kuma duk yayi makarantar Dutsen Ma ya san a haka take. Ya ce to hakan zai zame wa 'yan ta'addan mawuyaci su shigo su fita ba tare da sojoji sun ritsa su a wajen ba. Yasa suka yi amfani da dama ta ƙarshe wajen laɓar numfashin 'yan matan.
Ta yadda suka yi ƙoƙari suka tare su a wajen makaranta, wanda suka je suka sace su, wanda kuma ya ce ya tabbatar da cewa tunda har suka ji tsoron shigowa har cikin makarantar su same su, suka tsaya suka yi jira na tsawon lokacin da har sai da ɗaliban suka fito daga cikin makaranta, to fa lallai babu shakka sun aiwatar da babban shiri. Sai dai ya ce to a daidai wannan lokaci yana da ƙwarin gwiwa a dangane da jami'an tsaron da suka kasance na ƙasar ta Najeriya, domin kuwa ya ce babu ta yadda za a ce su kansu waɗannan a 'yan ta'adda ba sa tsoron waɗannan jami'an tsaro na ƙasar Najeriya a yanzu haka har za su aiwatar da wannan shiri domin sace waɗannan ɗalibai. To lallai babu shakka ta inda aka hau ta nan ake saukowa. A yanzu haka dai jami'an tsaron ƙasa Najeriya dole ne za su yi ɗamara wajen ganin cewa sun karɓo waɗannan mutane waɗanda suke su ne nan waɗanda 'yan ta'addan suka kama, wato waɗannan 'yan mata waɗanda ba su ji ba su gani ba. Babbar illar da take faruwa ɗan ta'adda ya ɗauki yara mata waɗanda ba su ji ba ba su gani ba shine yanayin yadda ake zargin ganin cewa ai ana yi wa matan fyaɗe tare da zuban masu da mutunci. To dama ina wani sauran mutunci ga wanda ɗan ta'adda ya kama? To amma idan an kare mutuncin, to fa lallai babu shakka ba abin da zai taɓa mutuncin. Amma su 'yan ta'addan ba sa ƙoƙari wajen ganin cewa sun kare mutuncin ɗaliban da suka kwasa, sai dai wajen ganin cewa sun daƙile dukkanin wani mutunci nashi, sannan kuma sun zubar masu da kima, abin da suke wa 'yan matan kenan. Wanda a yau ɗin nan aka tabbatar da hakan bayan da suka kama waɗannan ɗalibai da ba su ba su gani ba. Hakikanin gaskiya a yanzu haka iyayen ɗaliban sun shiga cikin wani hali tare da roƙon gwamnatin ƙasa Najeriya akan ta kawo masu ɗauki a dangane da al'amarin da ya shafi rikirkicewar tsaron ƙasar ta Najeriya, tare da irin yanayin yadda aka je aka kama yaran su har cikin makaranta. Hakika ba wannan ba ne karo na fari da aka kwashi ɗalibai, wanda tun lokacin Boko Haram ake kwasar ɗalibai a cikin makarantu a kuma ƙasar ta Najeriya. Sai dai a daidai wannan lokaci ana so a ga shine na farko kuma shine na ƙarshe. Aka ce na farko na ƙarshe, ba ana nufin shine na farkon ba, amma aka ce na farko na ƙarshe, ana so a ga cewar shine na ƙarshe da ka aikata irin hakan. Lallai babu shakka jami'an sojojin ƙasar Najeriya sun lashi takobin kawo ƙarshen wannan lamari da yake faruwa. In kuwa a daidai wannan lokaci sun nuna ɓacin ransu da fushinsu a muraran wanda ya bayyana, wanda suka tabbatar da cewa kuma sai sun kawo ƙarshen dukkanin, ba wai Bello Turji kaɗai ba, dukkanin wani wanda yake goyon bayan ta'addanci, wanda yake munafuki ne a cikin gwamnati ko kuma dai a cikin ɓangarori daban-daban a cikin ƙasar ta Najeriya. To fa lallai babu shakka sai sun tabbatar da cewa sun kawo ƙarshen sa a ko ta wanne ɓangare, domin hakan shine abin da zai matuƙar farantawa al'umma, saboda al'umma suna cikin wani hali ɓangaren yanayin yanda ake ta'addancin ba tare da duba abin da zai je dawo ba, to dai a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda kuma hakan babbar ayar tambaya ce a dangane da al'ummar ƙasa Najeriya waɗanda ba su ji ba ba su gani ba ake jaza musu mutuwa, sannan kuma ake jaza wa iyalansu zaman makoki ba tare da su ma sun shirya ba, sannan kuma ake raba waɗansu da mahallansu waɗanda su ma ba su ji ba dai ba su gani ba. A yanzu haka ana so a ga an kawo ƙarshen wannan lamari, duk da cewa har gobe 'yan ta'addan sake samun ƙarfi suke yi, wanda ko a jiyan nan 'yan ta'addan sun mallaki waɗansu manya-manyan makamai wanda aka ittifaƙin makamai ne waɗanda suke manya-manya, wanda har sun wuce tunanin mai tunani, wanda wannan makamai da su kansu 'yan ta'addan suka mallaka makamai ne irin wanda suke sun zarce tunani kuma sun zarce a nazarin mai nazari a yanzu haka a cikin ƙasar ta Najeriya. Daga cikin irin makaman da suka samu har da irin bindigan nan da take tashin mota daga aiki idan aka harba ta. Lalle babu shakka 'yan ta'addan sun yi nasarar samun wannan ita ma bindiga. A yanzu haka shi yasa ake ganin cewa kawo ƙarshen 'yan ta'adda irin su Bello Kacalla Turji da dai a ƙara da addu'a, sannan kuma a ƙara da neman yafiya ga Ubangiji, sannan da dagewa wajen ganin cewa an yi addu'o'in ta safe da rana, dare da yamma, musamman yanzu wanda watan Ramadana ya zo. A wannan lokaci ne ake ƙoƙari wajen ganin cewa an kusantu da dukkanin wata ni'ima ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Masu mu yau da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a yau a dangane da 'yan matan da aka kwashe, wato dai a cikin jihar ta Katsina. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Har yanzu dai idan magana ta tashi, shi kansa gwamnan cikin jihar Katsina yana fitar da sanarwa a dangane da ganin cewa ba fa zai taɓa yadda ya sulhu da 'yan bindiga ba. Sai dai babban abin da zai baka mamaki a yau, 'yan bindiga sun mai da sansaninsu cikin jihar ta Katsina bayan zaman sulhun da aka yi a cikin jihar Katsina.
Sai ake ganin cewa zaman sulhun da aka yi kamar raini ya jawo wasu kansu al'ummar da ke cikin jihar ta Katsina, wanda har ta kai ta kawo ga cewar su 'yan ta'addan sun zaɓi su maida cikin jihar Katsina sansaninsu. Lalle babu shakka abin da ake gudu fa yanzu haka ya riga da ya gama aukuwa, domin kuwa a yanzu tuni 'yan bindiga daɗi suka riga suka yi wa cikin jihar Katsina ƙawanya. Wannan ƙawanya da 'yan bindiga suka yi wa jihar Katsina ya tabbatar da cewa 'yan bindigar a shirye suke da su kawo ƙarshen dukkanin wani zaman lafiya da farin ciki da kwanciyar hankali a cikin jihar ta Katsina. Menene abin da ya jawo hankalin 'yan bindiga suka zo suka yi wannan ƙawanya a cikin jihar ta Katsina? Lalle babu shakka abin da ya jawo hankalin 'yan bindiga shine yanayin yadda suke ganin da kuma jin cewar hakika